We shall always fight for our rights.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma mataimakin kwamishinan 'yan sanda na Katsina, masu girma wakilan sarakunan mu na addinin Musulunci na gargajiya ta Katsina, sauran 'yan jaridu da sauran wakilan da ke nan da matasanmu maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Sunana Alhaji Usman, Chairman Concerned Youth of Katsina State.
Ka juyo, ka juyo.
Ina matasan namu? Ina matasan Katsina? To, mai girma mataimakin kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha tamu mai albarka, mu Katsina Allah ya taimake mu, muna tare da cikakken tarihi na zaman lahiya, kuma muna cikakken tarihi na gudunmuwa da biyayya da tsare biyayya. Kowane ne zo to za a bi shi. Saboda haka babban abin da muke son mu miƙa mu wurin bayin Allah nan wa'anda kullum suna faɗi tashi cikin daji, suna rabuwa da iyalansu, suna tafiya don su kare dukiyoyin mutane da al'umma da rayukansu. Wannan masifa ta ishe mu, kuma muna roƙon Allah ya cige mu gaba. Mai girma IG, muna yi maka roƙo saboda kyakkyawan manufa da babban murya a nan wurin da muryar jihar Katsina da matasan jihar Katsina baki ɗaya, cikin yardar Allah, wannan SARS da ake neman a samu matsala ko a rushe musu, tsakani da Allah mu muna ganin amfanin su na Katsina, kuma mu muna sha'awar su, muna aiki tare da su, muna ganin abin da suke mamu. Ba mu taɓa samun matsala tare da su ba. Cikin ikon Allah, minti 5 in ka buga ma SARS sai ka gulgin su wuri sun zo. Kuma cikin yardar Ubangiji, duk wanda zaka ji an ce yau gagawa ɗan sanda, ta SARS ce zaka fara gani. Kuma wurin dukiyar mutane da kare rayukansu, muna roƙon Allah Ubangiji Allah sa wannan roƙo da za mu yi da kyakkyawan manufa gaban kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina, muƙaddashin shi, a gaya mu mai girma IGP, mu muna supporting wa'annan mutane, a bar mu su muna in za a kashe su ko ina a wasu Katsina. Yana da iko ya aje wannan legacy domin mu samu sauƙin insecurity din da muke fama da shi. Kuma mune muku godiya, muna fatan alheri cikakke. Kuma mu a ƙungiyar mu ga sako nan wurin mai girma mataimakin kwamishinan 'yan sanda a tura ma IGP da roƙonmu da misalanmu duk suna na ciki. Mun riga mun rubuta su, ga su mun tabbatar. Cikin yardar Ubangiji muna fatan alheri. Matasan jihar Katsina, ina kuke? Mu muna supporting SARS. Jihar Katsina muna son SARS, a taimake mu da su, abin mu abin mu. Daga ƙarshe ina wa mutanen mu fatan alheri, iyayen mu sarakuna da suka zo wannan wuri, Ubangiji Allah ya maida ku gidajen ku lafiya. Kuma irin gudunmuwa da goyon baya da kuke ba mu 100% muna muku fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
And the other respected traditional rulers, you are highly welcome. Thank you. The coalition and non-coalition, all of you who are supporting us, mun gode muku. A ainihi kwamishinan 'yan sanda namu an tura shi aiki, ya baya cikin Katsina. Amin. So ya umarce mu mu zo mu anshe ku, mu nuna muku muna tare da ku. Tunda kun nuna ku mutane ne masu mutunci, masu son zaman lafiya. Bayan haka, mai girma gwamna ma ya ce da shi zai anshe ku, amma shi ma Allah ya sa dukka da makarabansa suna da wani abu sun tafi, ba su ma ba su a Katsina. Saboda haka, Inspector General of Police, wannan reforming ana nan ana yi, ana canje-canje na magana duk 'yan sanda, ba ma SARS ba. Kuma muna tabbatar muku cewa za a ci gaba da wannan, saboda mu muka san abin da ke nima ɗan Katsina ne. Mai ɗaki an ce shi ya san inda ruwa ke zuba. Mun san abin da muke fama da shi, mun san yadda muke da mutane ga su nan ko ina, kamar da kuka faɗi, kan titi, wasu IDP camp da sauransu ne, ana ci da su ma aiki ne. Saboda haka mu muka san abin da ke nan, ɗaukan mutane, sace mutane da sauransu. So mun gode muku ƙwarai. Kuma wannan abin da kuka kawo mana, watan haɗin kai da kuma ainihi yawwa da nuna ƙauna da son aikin ɗan sanda da kuma son gaskiya, mun gode muku. Bayan haka, wannan sako da kuka kawo, ku tabbata mun tabbatar muku da cewa Inspector General of Police, amma shugaban ƙasa zai same shi.
Due to pressing national assignment, I wish to use this opportunity to welcome the National Youth Council of Nigeria and other public-spirited organizations that are here in our headquarters at this moment. First and foremost, I want to thank you all for your orderly conduct Since we embarked on this program, we have got your message. And I want to assure you that the federal government and the Police High Command are aware of the challenges facing the Nigeria Police Force, and drastic measures are being taken to ensure that Nigeria has a police organization that will be able to meet the needs and admirations, aspirations of Nigerians. I want to assure you that in no distant future, you are going to have a better police force that's well equipped and well trained to meet the challenges of the society in Nigeria. Once again, I welcome you and I request you maintain your orderly conduct so that you can achieve your goal. I'm in receipt of the letter you are sending to the Inspector General of Police. We will hand it over to the Commissioner of Police, who will in turn hand it over to the Inspector General of Police. You are welcome.
Thank you, sir.
Na Khadija Suleiman Saulawa, shugaba ta ƙungiyar Queen Dija Women and Children Awareness Initiative, ƙungiyar da take rajin kare haƙƙin mata da ƙananan yara ta jihar Katsina. Gaskiya jihar Katsina muna da buƙatar SARS sosai da sosai. Muna so duk inda SARS na Najeriya suke a dawo da su a jihar Katsina. Saboda mu mata da ƙananan yara mun ma yi kowa buƙatar SARS a jihar Katsina. Ga 'ya'ya mata nan, uwaye da kakanni da jikoki suna ta bacci akan hanya. Ana ta koro su daga gidajensu, an kashe mazaje, ana ta mana fyaɗe a cikin gari. Amma a ce a kashe SARS ba a mana adalci ba, suna da amfani. Su suke taimakon mu a cikin dazuzzukan nan. An hana mata zama gidajensu. Daga ma duk daga local government inda ake rigingimin nan a cikin jihar Katsina, mata suna cikin bala'i. Ana ta masu fyaɗe, ana koya musu shaye-shaye, ana cin zarafin mata. Ya kamata a ban mana SARS. Muna roƙo ga IG da shi kuma kwamishina na jihar Katsina da ya riƙa roƙon moran IG a dawo mana da duka SARS na Najeriya a jihar Katsina. Muna da buƙatar SARS. Muna da buƙatar SARS. Muna da wajen aje su a ba mata da yara rayuwa. Muna buƙatar rayuwa. Mu ma mutane ne.
Saboda haka ni madadin PRC ta PCRC ta jihar Katsina, ni ne chairman na PCRC. Saboda haka muna kira ga jama'a, wannan SARS da muke roƙo a ban mamu ita, saboda su ke shiga lunguna lunguna da sako sako suna kare muggan mutane ko kuma su kamo mutanen da suke ɓanna a mutanenmu. Saboda haka janye su zai zama masifa a gare mu. Da fatan wannan IGP ya taimaka, ko babu wani wuri ya tattaro su ya kawo musu jihar
Muna so, muna so. Duk wanda bai so bai da gaskiya.
Kada a mai da jihar Katsina kamar ƙasar Maiduguri. Saboda haka in suna nan, insha Allah za a sami overtaking na abubuwan da suke damu. Da fatan Allah shi tabbatar mu da alheri. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya.
Peaceful majority are with him. The violent minority that are on the street, who have gone to burn a police station in Ogun State, who have also killed a policeman in Delta State, we are not with them. Yes. And those people do not represent us. They do not represent the voice of millions of Nigerians that are together with the Nigerian police. Yes. Nigeria police have always paid the supreme price in trying to protect the lives and properties of Nigerian citizens.
Yes.
What else do we need if not to give them our maximum support to succeed in their duties?
Yes.
We are aware that there are some disgruntled elements in the police force. There is no organization in the world over that you can have 100% perfect system. There must be one or two bad eggs. The actions and activities of those bad eggs should not signify a situation whereby people of Nigeria will paint the entire Nigerian police force in bad light. That is why we are here to show our solidarity, to tell the world that we Nigerians, Especially we in Katsina State, are in support of the current reform of the IG of police, and we are calling on reform of SARS, and we are calling on President Muhammadu Buhari to give more funding to our security agencies more effectively, in order to function more effectively, in order to achieve the core mandate of establishing SARS, which is to fight robbery and kidnapping. The representative of the Commissioner of Police, Katsina State, who happened to be a Deputy Commissioner of Police, I am by name Comrade Adamu Kabir Matazu, and by the special grace of God, the Deputy National President of the National Youth Council of Nigeria. We are here to show our solidarity and support to the action so far taken by the Inspector General of Police. Of the greatest of the greatest Nigerian youth. I want to say, I want to yarn, I want to articulate, I want to vibrate, I want to say, in Katsina, we need SARS. In Katsina, we need SARS. In Katsina, we need SARS. They are helping us to combat kidnappers. They are helping us to combat banditry. They are helping us to catch armed robbers. As such, we need them. What we need.
Dan Allah.
We are seeing their impact.
Yes.
In Katsina, they are helping our people to combat crime.
Yes.
That is why we need them.
Yes.
Those calling for the end of SARS are criminals.
Yes.
They are Yahoo boys.
Yes.
Who are hiding under the guise of activists. In Katsina, SARS must stay.
Yes.
In Katsina, we need SARS.
Yes. We are supporting.
SARS are officers that are helping us to fight banditry.
Yes. Yes.
They are helping us to fight kidnappers.
Yes. Yes.
They are helping us to fight terrorists and their sponsors.
Yes. Yes.
They are helping us to fight scammers and Yahoo boys.
Yes. Yes. Yes.
As such, we need them.
Yes. Yes.
We need a decent society that is built based on law and order.
Yes. Yes.
We need a society that is built on justice.
Yes. Yes.
We don't need a society that is run by anarchists.
Yes. Yes.
We don't need a society that is not governed by the rules entrenched in the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
Yes. Yes.
The present leadership of the Nigerian Police Force are doing its very best to ensure that SARS is reformed to serve the mandate and essence of its establishment, which is to fight banditry, kidnappings, and terrorism.
Yes. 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 Yes.
Ya ce in gaya maka ku jira, gashi nan zai zo address.
Okay. Ensuring that there are no more informers in villages who give information to terrorists. SARS must stay. SARS must stay. SARS must stay. SARS must stay. Kidnappers must go. Bandits must go. SARS must stay. Thieves must go. Yahoo boys must go. But SARS must
Za ka shiga gaba ɗaya.